الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama addinin musulunci, insha Allahu, kamar yadda aka faɗa kuma aka gabatar cewa za mu yi lecture. To amma gaskiya dai a yau da dai ni ban niyya cewa komai ba. Abin da ya kawo ni nan gun dai kawai na zo na taho da abokina Malam Adam Adamu, Allah ya baka muradin ka dai ya so ya yi kasida kawai na ji kafin a gabatar da babban bako. Amma ga tunda babban bako ya ɗan yi nukwasa ne bai zo ba, so nake sai ya zo ya haɗa kayansa tukuna a ɗauko tsohuwar kasida da aka sani ta Malam Adam Ɗanjuma. Lalle ya zama wajibi, na ce wajibi ne daman maulidin kilishi bana na sha'iri Malam Bashir ko ko lalle Malam Ɗanjuma zai ce wani abu. Amma tunda kafin ya ƙaraso dai minti ɗaya biyu, insha Allah zan ce wani abu. Amma da a ce ya zo ne, alƙawarin ba abin da zan ce. To amma abin da nake so ne bayani akai shine dai akan martabar ilimi, musamman na ga gurin ya haɗa matasa, kamar ake ce al ilmu zinatul fata, al ilmu zinatul fata, ma'ana ilimi ado ne ga samari. Kuma ga samari na gansu kala kala, sun sha ado ga iya murza hula ta ko'ina. To kamata ce kuma a dage wajen ɓangaren neman ilimi, kamar inda Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da za ku yi, ku tambayi ma'abota sani in ba ku sani ba. Ɗaukaka ɗan adam dole sai da ilimi yake ɗaukaka, saboda kyawun ɗa ya gaji ubansa, shine Annabi Adamu. Allah ya girmama Annabi Adamu, ya fifita shi, ya ɗaukaka shi, ya daraja, ya girmama sa a cikin mala'iku, ba don komai ba sai don ya fi su ilimi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wannan ayoyi suna magana tun kafin halittar Annabi Adamu, da za Allah ke shawartar mala'iku zai halicci Annabi Adamu, da irin shawarar da suka ba Allah bai kamata ba, saboda gashi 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 gashi, ga kuma abin da Allah ya mai musu cewa din gashi. Sannan bacin ya sun ce ba yadda zai Allah ya halicci wani mutum ko wata halitta da za ta fi su ilimi, saboda su ne manyan ɗalibai a gaban zatin Allah tun kafin ita wannan halitta. To Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. To shi ne dai halicci Annabi Adamu, ya ajiye abubuwa a gabansa, ya ce to su mala'iku su faɗa. Suka kasa, Annabi Adamu ya faɗa, ya ce yanzu kai ka fi su, ka zama mai ilimi, kai ne malamin su, saboda haka su kwanta su yi masa sajada ta ban girma. Mala'iku suka yi masa sajada da girmama Annabi Adamu dan ya fi su ilimi. Wannan shine farkon ɗaukakar ɗan adam a duniya, har Allah ya girmama ɗan adam, ce walaqad karramna bani Adam. To haka ɗan adam ba zai girma a duniya ba balle lahira, dole sai da ilimi. Kuma ilimi ba a shiga aljanna sai da imani. Kuma haka nan ba yadda za a ce mutum yana da imani sai yana da ilimi. Inna Allah ce na maka shalla min ibadi al ulama. Dole a gun malamai ake samun ilimi. Malami ko a ɗalibi zuwa je guda biyar: kuna aliman aw muta'alliman aw sami'an aw muhibban fala takuna al-kamis. Waɗannan su ne Allah ke sa a cikin rahamarsa. Ma'ana malamai, ɗalibai, a kun al'amutan aw sami'an, ko kuma mai zuwa ya saurari malamai shine sami'an, aw muhibban, ko kuma mai ƙauna su malaman. Amma annabi ce kar ka sake ka zama cikon na biyar. In ka zama cikon na biyar to ka halaka duniya, ka halaka lahira, ba kai babu rahamar Allah. To kaga ya zama wajibi tunda babanmu da ilimin Allah ya karrama shi, da Allah ya koma manzon Allah Annabi Muhammadu, sai ya kasance lokacin duniya babu abin da yake ma'ana Ƙoƙari ko kuma mai debate da shi irin ilimi. Sai Allah ya aiko manzon Allah, sai ya bashi Alƙur'ani, sai ya fuskanci duk laraban duniya a lokacin da ilimin Ƙur'ani ya kada su. Da kansu sahabbai suka ce: "Ma ra'ayna afsaha minka ya Rasulullahi." Tun da muke ba mu taɓa ganin mutum mai fasaha kamar ka ba, ya ma'aikin Allah. Me annabi ke ce mai cewa? Ai ba komai sa Allah kuka yana da fasaha ba, a'a, Allah ya zaɓe ni ya bani littafin Alƙur'ani. Duk wata hikima tana cikin Alƙur'ani. Yu'tal hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseeran wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Saboda haka ƴan uwa matasa, a yi ƙoƙari a dage da neman ilimi. Ilimi ba a gada shi. Komai karatun babanka, dole sai ka yi za ka samu. In ba kai ba, in duk duniya ba mai karatun babanka, kai ba zai zama ma'ana ka gaji wannan karatun ba. Dan bi jiddi la bi jaddin kullu mujidin, fala jaddin bila jiddin bi mujidi. Haka ne kawai baka yi karatu ba, kakanka yayi ko babanka yayi. Kawai tunda babanka ya mutu sai a ɗauko kawai ni ma zamo na zama malami. Ba zai yiwu ba, dole sai ka yi. In kai ɗan malami ne baka tsaya ka yi ba, to sai ka zama mai koma baya. Fa kana abdin yaqumu maqama hurrin, wa kam hurrin yaqumu maqama abdin. Zaka ga mutum ɗan babban mutum ne, ɗan malami, amma idan bai karatu ba sai ya zama mai, ya zama koma ba, ya zama kamar matsayin bawa, ya zama jahili. Allah ya kiyaye. Haka nan kuma mutum kaskantacce ne, ba kowa ba a gari, sanadin ilimin Allah sai ɗaga ya kimanta, sai ya daraja yi, sai ya zama mai girma. Duk inda yi ana kallon sa, ba dan me? Saboda Allah ya ara masa sunansa da ilimi. To wannan shawara ce nake ba da ita a taƙaice. Kamar inda na faɗa, ba wai na zo ne dan cikin dafa cewa zan yi lakca ba. Abin da ya kawo ne kawai in ji yabon manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Domin yabon manzon Allah abu ne shi ma ibada ce mai zaman kanta. Mun sani da dama tun zamanin manzon Allah maza da mata sun ɗaukaka a sanadin yabon manzon Allah. Ga irin sa Hassan bin Sabitin, su Abdullahi bin Rawaha, su mata da su Hansa'u. In ka zo Najeriya irin sa Asma, Nana Asma'u Uwa Daji, duk sun ɗaukaka wajen yabon manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Akwai bawan Allah, sahabin manzon Allah ne, annabi ya zo cikin lokacin fatahu Makka, ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ƙofa ya tsira. Amma sai togance wasu mutane guda wajen biyar ko fiye, ya ce wannan ko an same su a cikin ɗakin Ka'aba a kamo su a yanka su. Ba ce har da wannan tafawa ɗin, shi mawaƙi ne mai cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ji an zo ga abin da manzon Allah ya faɗa, sai ya gudu ya ɓuya har annabi ya ga zamansa a Makka, ya tafi Ɗa'ifa, ya je yaƙin Ɗa'ifa, ya dawo koma Madina. Sannan shirya waƙa ya je wa manzon Allah waƙa Banatu Sa'ada, baituka ce masu yawa. Manzon Allah ina zuwa kan baitin innan nuru ko ko inna Muhammadan sayfun yufda'u bi muhannadin min suyufillahi al-maslul. Ina zuwa nan baitin manzon Allah ya tashi ya ɗauke kyautar bargonsa ya danka masa saboda daɗin baitin da yawa manzon Allah. Sannan ba ce mai keta kuma in ya masa laifin kisa da aka ce shi kashe shi zai, dan me? Dan yayi waƙa ya ci zarafin manzon Allah. To a zamanin annabi a gabansa an yabe yayi kyautar kuɗi ko ya kyauta abu mai daraja. Ina kuma ga mutumin da yanzu yi wa manzon Allah waƙa, da na da da na yanzu duk Allah in ka ba na da lada, kai ma haka za a baka lada. Hassan bin Sabit radiyallahu anhu ya rera annabi waƙa a cikin masallaci. Sai na Umar, Allah ya kare da gare, danna masa harara, ya ce me ya ce masa? Ce kuntu unshidu fi wa fi man huwa khairun minka. A cikin masallacin manzon Allah ana ke rera wa annabi waƙa, kuma masahabbai suna ji. Umar ya mai harara ce a cikin na kasance tun zamanin annabi ina rera wa annabi waƙa a cikin wannan masallacin, annabi na gani, kuma manzon Allah bai hana ni ba. Kai wani ma ce walau bi baitin, kai ko da baiti ɗaya kai wa annabi, in dai baitin kai shi dan Allah, kai bisa ilimi, to in Allah ya sa da wannan baitin sakamakon ka gidan wa? Aljanna. Baiti waƙa ka ko? To haka wannan abu yake. Duk wannan ya zinal qawla in hawalta madahi Muhammadin. Duk abin da zaka ga manzon Allah auna kaga ya dace da shi, in ya dace faɗa masa, ɗauko wani abu na tarihinsa a cikin sira ko cikin hadisi ko cikin Alƙur'ani, ka waƙe ka zuga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga, za ka yi daraja, za ka samu karɓuwa da soyuwa a gurin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama na ce dai ba cikawa zan ba, nan nake gani ya dace in sallama saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.